Muhammadu ba. An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallah. Misali, akwai Annabi Adam. Allah ya kirkire shi a sama, ya ci abin da ya ci da matarsa, aka saukar da shi a duniya.
Ban fito bare ku?
Ƙasa ta farko a duniya wacce ta fara ganin sau na Adam ita ce ƙasar Hindu, wato Indiya kenan. Ƙasa ta biyu a duniya wacce aka fara taka ta ita ce Jidda. Aka ajiye Hawwa'u mai Jidda, Allah haɗa su, ya ɗauko matarsa daga Jidda ya kawo ta Hindu. Suka biya ya biyu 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 so 20. Annabi Adam da Hawwa'a ba su taɓa yin wata ƙwaya ɗaya ba, ko ba sa iri ɗaya, ɗaya mace ɗaya namiji. Shekara ɗaya a auren da su, duk shekara ɗaya Annabi Adam yake auren da 'ya'yan da ya haife su. Har ya fara cika duniya wannan zamanin. Dan a zamanin Annabi Adam da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta, wata 4 kenan.
Na'am.
Dare wata 4, safiya wata 4, wata 8 kwana ɗaya a zamanin Annabi Adam. In ka ɗauki Kisasul Anbiya a Ra'isul Majalis, ko ka ɗauki Mawahibul Ladunniya, ko ka ɗauki Nurul Anwar fi Haqiqatu Muhammadu Rasulullahi Ka ga yadda duniya tun ba ita da Allah ya kasa ta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan ta sa Annabi Adam da duniya ta fara taruwa, Allah ya aiko shi, aka ba shi littafi ɗai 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 guda 10. Annabi Adam yi ta gwagwarmaya ina tusa wa ‘'ya'yansa da jikokin jikokinsa la ilaha illallah. Ya samu mutum 40,000 masu imani. Sannan ɗansa na ƙarshe, Annabi Shitu ɗan Adam, da ita so sai Allah ya ba shi annabtar. Annabi Shitu ya samu shekara ɗai ɗai ɗai, shekara 950 a duniya yana wa'azi, yana gwagwarmaya. Allahu ya saukar da littafi ɗai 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 guda 50 daga sama. Ga littafi 50, ga littafi 10, nawa kenan? 60. Ɗa da uba littafi 60 Allahu ya saukar musu. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a nan duniya yana gwagwarmaya, yana wa'azi kan kalmar la ilaha illallah. Annabi Idris an ba shi littafi guda 30 daga Rabbil Alamina. Jibril ya kamas ga littafi 30, ga 60 haɗe mu 90. Annaba uku littafi 90 Allah ya saukar musu. Akwai Suhufi Ibrahim, littattafan na Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, nawa kenan? 100. Annaba huɗu littafi 100 Allah ya ba su. Sannan Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 a duniya, ya samu mutum 180,000. A Taura aka sauko Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Wannan tafai ɗari da guda huɗu su aka saukar, ba a kuma saukar da littafi a duniya ba. To kafin zuwan ma'aiki, duk annabin da izo yana ɗorawa ne akan wa'annan littattafai ɗari da guda uku. Misali, akwai Annabi Sununu da izo ɗorawa ya mursali ne. Akwai Annabi Armayau ɗorawa ya. Akwai Annabi Lutu ɗorawa ya. Akwai Annabi Muhammad Tasar ɗorawa ya. Annabi Afrasim ɗorawa ya. Annabi Lutu ɗorawa ya. Annabi Bules ɗorawa ya. Annabi Hubalitu ɗorawa ya. Da yake duk annabawan Allah ɗin nan Yahudi ne da Nasara, shi sa za ka ji sunayen su wani iri. Dan Abdullahi dan Salam ya tambayi manzon Allah a cikin Wahibul Lidan ya juz'i na 3: ya Rasulullah, annabawa nawa ne? Yake 124,000. Yace a cikin akwai balarabe irin ka? Annabi ce ba balarabe, Yahudi ne kawai da Nasara. Sai ce kai gaskiya. Manzanni nawa ne? Yace 313. Akwai balarabe irin kai? Ce babu, duk Yahudi da Nasara. A littafin da Qur'ani akwai annaba? Yace akwai. Ɗari nawa ne? Ce 25 ne. Akwai balarabe a cikin Qur'ani irin ka annabi? Annabi ce akwai. Guda nawa ne? Ce mu bakwai. Uwata da ubana fansa gare ka, za ka ga guda bakwan na yi gogayya da Bani Isra'ila. Ya ce ya dan Salami, na fara Allah bai ajiye wani littafi a duniya ba sai da ya ɗora shi a nan ɗin kirjina. Ba ni kunnen ka in baka larabawa annaba mursalai na Qur'ani guda bakwai. Ce na baka. Yace akwai na Ibrahim wa Isma'il wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi. Duk annabin da ka ji a duniya, ko a Qur'ani ko wajen Qur'ani, ba Yahuda ne ko ba Nasare, banda wannan da ya fito daga bakin manzon Allah ƙwaya bakwai kawai.
Annabi ya zo ya taɓa duniya a lokacin da Annabi Isa ya hau sama. Yahuda suka ce sun kashe Annabi Isa, Nasara suka ce sun yi cross salibarsa. Allah ya a'a, wa ma qataluhu wa ma sallabuhu walakin shubbiha lahum. Allah ce ba su kashe min Isa ba, ba su cross ɗin sa haka ba, amma akwai ta ɗaya musu wanda zai ɗauki Annabi Isa haka. Sai Allah ya ce Jibrilu, taɓa ta ɗaya musu kayan Isa kamar Isa su koma kansa, kawo mun da Annabi Isa sama. Kada ya nisu ya kai ya taba shi, wai wai bai ga kowa ba, Jibrilu ne. Aka dawo Annabi Isa aka yi sama. Abokansa suka zo a guje, ya ce nan ya hau, suka ce ga ka, ai kai ne. Isa Allah ce walakin shubbiha lahum, amma mun mai da ta ɗaya musu kamar Isa, shi suka kama suka yi saliba cross suke bauta masa. To Annabi ya bayyana a duniya tana da kikiya, jahila, kurma, bebiya. In littafin can guda 100 da ƙwaya uku an jirkita shi, an gayyana shi, an baddala shi, an sa shirka, duk ma a bautawa Allah ne.
Na'am.
Ana ganin in Annabi Isa ya zo, yana zuwa sai musuluntar da duniya, kowa ya karɓa. Dan tun tafiya Annabi Isa shekara 555 duniya Allah ya sai da annabta, kuma a Maka ba a taɓa yi wa annabi a Maka ba. Sai annaba nan ba dan Maka kafin su wanda ya gama Maka, Annabi Ibrahim a Damashq aka haife shi a cikin dutsen Biran Dako. Ɗansa Annabi Ismail a wadin sama kusa da gidan Bilkisu mai gidan dutse. A nan aka zuwa, a nan aka haifa Annabi Ismail. Kaga dai a taƙaice a yanke ba a samu wani guda ɗaya tak annabin da aka ce ga gidansa a ƙwaryar Maka ba, babu shi. Bayan ma babu shi kuma Maka ba taɓa aiko mata da annabi ba. Sai Allah ya barta a haka, suka zama da ƙiƙai, jahilai, kurame, bebayi, ba sa ji ba sa gani. Cikin Ka'aba gunki ne 365. Duk da annabi kewaya sai da an sa hoton Lata, wani gun Uzza, wani gun Hubal, Manata, Ya'uka, Nasara, Duwana, kamar yadda ya zo a cikin Alƙur'ani mai tsarki. Wayannan gumakan dukkan su Allah ya bayani. Annabi sai ya kalli Maka gabas da yamma, kudu da arewa, idan Maka ba wani abokin koyi, daga ɗan ƙaramin mushriki sai babban mushriki. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da ya tashi sai zo gun matarsa Khadija, ya Khadija, ya Khadija, ya ta ce ya aka yi? Yace ba na son zaman Maka. In baka zauna Maka ba ina na ka? Yace daji nake so in tafi. Ta ce daji wani gu za ka je? Yace zan nemo in gaya miki. A wannan lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fita zuwa wata saura ta Hashim. Hashim shi ya haifi Abdul Muttalib, kakansa kenan. Sai da a wannan lokaci A wannan saura.
Sai dai waccan, wannan tana yi.
Ƙarshen mu'amala Annabi sallallahu alaihi wasallama sai banna igangara kwarin a faɓahi, kwarin Maka kenan. Da ya gangara nan ma sai ta da hajarai duwatsu guda biyu, nan ɗaya nan ɗaya, ce yawwa a nan zan zauna. Sai ɓallo itace kafa ya ɗora sama, ki shiga ce kai, in an to ta nan za a gani, ta nan ma za a gani. Annabi sai gangara ya yi ta tafiya tsakaninsa da Maka mil 3. Sai da ya je duwatsu ɗuma-ɗuma guda shida, sai ga dutse na tsakiya wanda muka fi sanin sa da dutsen Hira. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwaɓe mayafinsa ya ajiye, ya cire takalminsa.
Na'am.
Ya cire takalminsa na duma a wannan lokacin kenan, ya ajiye shi guda. Sai ya hau. In ka ga dutsen da Annabi ya hau, ba za ka ce za a yi hawansa ba. Haka Annabi ya saɗa ɗa a hankali ya hau saman dutsen. Da ya hau saman dutsen sai ya ɗauki ganyen bishiya, iyaye bakin hazo, iyaye yanar gizo-gizo, isa ko ya cika mayafinsa da yashi, ya barbaza a cikin wannan rami. Sannan ya ɓallo ice guda biyu, ya ginda ɗaya dama, ya ginda ɗaya hagu, sai dawo, ya Khadija, na samo inda zan halwa. Ta ce ina da ita? Wani dutse ne da ake ce mai Hira, tsawon ƙama ne da shi, wato tsawon mutum ɗaya, amma fuskarsa gajeriya ce, cikinsa yana da faɗi, yana da tsawo. Me kake so? Guziri za ki ba. Ta ce zai yi har sa yaka ɗauko buhun dabino, ya ɗauko, ƙaro ya ƙaro, ɗauko ban ruwa, tulu ruwa ya ce, ya ƙaro tulu ruwa. Sai ce Khadija, me za a yi da wannan? Ta ce ina zai kai ma ki? Haba Khadija, wannan cikin na baya da abinci, ai dabinon ƙwaya 40 za a bani, ruwan kuma a samu kula ta ƙasa ko kula ta duba a zuba mu. Ba za ka daɗe mai ci, zan yi wata 1 zuwa wata 2 zuwa kwana 40.
Ta za ishe kai ce Khadija, wannan cikin na baya ne na abinci, in na rabi nan sai ya raba shi, in ci rabi in sha ruwa, ya ishe a rana ɗaya. Haka Annabi Muhammad ya halwasa. Ya je wannan go ya tsaya yanke magana. Annabi je dutsen Hira, da ya shiga dutsen sai ya zauna haka yake kallon waje. Duk wanda zai girma ko tsuntsu ne akan gidan Annabi. Aka ce to akan me Annabi tafi daji, kuma akan me bauta wa Allah? Jibrilu bai zo masa ba, Mika'ilu bai zo masa ba, duk wani mala'ika bai zo masa ba. Shi ya kirkiro ba ije daji ya zauna kawai. Ya ka ce ai Jibril ne ya shafi fu'adihi, zuciyarsa, sai jefa maka kalmar la ilaha illallah. Aka ce a'a, a zuciyarsa ne Annabi ya rinka faɗa. Aka ce a'a, ya bauta Allah akan addinin Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Wacce hanyar tana tsawo wata iyalan Annabi sai da ya samu shekara 40 da wata 3. Wata na uku shine watan Ramadan, 17 gashi, 27 gashi, aka ce 15 gashi, sabanin ruwaya. Wannan ta sa Allah subhanahu wa ta'ala sai aiko Jibrilu duniya. Tun tafiyar Annabi Isa shekara 555, Jibrilu bai zo duniya ta wahayi ba. Ya sako duniya, duniyar ma Allah ya ce ka je Maka, makan ma dajin Maka, dajin Maka inda habibi Rasulullahi yake, wato shi ne dutsen Hira. Jibril da ya sauka, sai Annabi yana cikin dutsen, sai ji dutsen yana ɗan motsa kaɗan saboda saukar Jibrilu alaihi salatu wassalam. Can Jibrilu zo zai shiga, sai ga bayan manzon Allah ya rufe, ko da ya ce da Annabi dan matsa in shigo, ko kuma ya za to Jibrilu bai taɓa manzon Allah ba, ko bai ce ya matsa ba, sai kewaya ba ƙofa sai guda ɗaya, ko bayan Annabi ya rufe ta. Sai ya sama dutsen Jibrilu yana ya hayyu ya qayyimu ya hayyu, sai riƙa mulmular da jikinsa da mukarfal waya, kasan ya tsini kamar kusa, sai faso saman dutsen Hira. Annabi yana zaune, sai ga kasa kas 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 tana zuwa, ya ga wani ya tashi sai koma ya zauna. Can Jibrilu sai fasa. Annabi na zaune sai ga ainihin wato sai ga gwalagwalai suna zubowa cikin wannan ramin, zar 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 zar, suka cika ɗan ƙasan Jibrilu. Allah ya ƙirƙire shi da suka guda biyar. Na farko akwai gold a jikinsa, akwai dinariya, akwai lu'ulu'i, akwai demon, akwai zamar jade. Wa'annan su ne jiki sai zama ɗawusul mala'ikatu. A duk mala'ikun Allah kaf ba mai tsadar Jibrilu ko ba mai girman Jibrilu alaihi salatu wassalam. To wannan ta sa da ya cika ramin ki zubo jikin Annabi, can sai isa ko iyalan nan Jibrilu abin da ya sama balarabe ne, abin da ya kasa gwalagwalai ne. Sai ya buɗe fuka-fukansa haka, ya rungumo jikin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam, ya ɗau bakinsa ya manna a bakin Annabi, ya ɗau goshinsa ya manna a goshin Annabi. Suka yi shiru awa 2, kowa bai ciwo da kowa komai ba tsakanin. Sannan can Annabi sai ya ɗan motsa, Jibril ma ya motsa, sai ya dafa kafaɗar Annabi, sai ce ikira'a, karanta. Yace ma annabi ƙaru, ni ba mai karatu ba ne. Ka san shi Annabi annabi ummi ne, baya karatu ya fi mai karatu iya karatu, baya rubutu ya fi mai rubutu sanin bakin da za a rubuta. Wannan ta sa Jibrilu har ana uku ne sai Annabi ce kai me zan karanta ne? Sai ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam.
Ba za a ƙara matsowa ba. Ba ka ɗan takure ba za a ƙara matsowa nan. Ɗan ƙara matsowa bara matso kusa.
Wannan a cikin Alqur'ani mai aya 6666 a wata ruwaya, wannan suka fara sauka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba saɓani. Ikra ce duk littafin da ka ɗauka ita ake ishara. Da ya gama gaya manzon Allah wannan karatu, ya kwance da Annabi mu fita, sai ce a'a, sai ya buɗe fuka-fukansa ka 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 ka, sai ya buɗe, sai ga ƙofa, sai in fita zar zar zar, sai canja kama in koma balarabe tun daga kan saka masa, ya leƙo cikin kogon, ya ce ya nabiyullah.
Yi musu magana ba.
Annabi ba shi hannu, ki fito da manzon Allah daga cikin kogon. Yace Allah ya ce a gaya ma kai annabin annabawa ne. A sama da nan duniya Allah bai irin ka ba kuma ba zai irin ka ba. Za ka yi gwagwarmaya. Duk duniya kaf ba mai sallah, duniya kaf ba mai cewa la ilaha illallah. Yanzu za ka dasa wa Allah ita.
Kai za ka yi sallah, a koyi sallah a tare da kai. Shi sa a Qur'ani tun daga alifin zuwa sinu, in na ce Allah rama ka mun inda Allah ce a sallah raka'a duk Qur'ani babu. Ba da Allah ce sallah raka'a huɗu a Qur'ani babu, insha'i azur la'asar babu, magariba babu, tana ina? Tana jikin Annabi Muhammad. In ka ga sallah sai dai a jagora ta, in joni ne ko ni da ba Allah rama ba na jona ma sallah, a ɗauko can ɗauko can haɗa ma sallah zan haɗa ma ita. Amma Qur'ani ba suratul salat a sallah, amma akwai suratul Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan Allah ya nuna wa duniya da annabi za a yi tafiya. Ko baka isa ka bauta wa Allah ba a sama ko a ƙasa, ba annabi a cikin wata ba zai ba. Inda akwai lallabe a ce rubuto mun takarda kawo ta nan, ka ce ga wata mota da za Allah ba manzon Allah, ni kuma zan ja ma Qur'ani ke sayar da shi, in ba shi ba za ta yi ba. Me ya fi girma ne? Me ya fi girma? Sallah a zaman ibada ba ita wace? To a cikin sallah tun daga farko har ƙarshe akwai Annabi Muhammad a cikin ta. A cikin hususiyar da Allah iya manzon Allah, duk annaban Allah kaf ba ne taɓa kiran sallah a zamanin da aka yi sallah, babu shi. Babu. Ni na ce in wani ya ce akwai, ka ce a wani littafi wani annabi ko mutanensa suka yi kiran sallah aka yi Allah sallah, babu. Sai a zamanin Annabi Muhammad da aka yi hijira daga Maka aka zo Madina, a Rauda saƙon ka ya Nabi Allah, me za mu ila mu sanar da kiran sallah a zo a yi Allah bauta? Sai ce ku bani shawara. Sa'adu ya Nabi Allah, da ni dan farauta ne, amma da aka aiko ka sai muka zo da kayan farautar, sai muka biyo ka, amma a farauta ban manta abu ɗaya ba. Ita ya Nabi Allah, ban mota busa ƙaho ba, a bani ƙaho in hau kan mumbarin nan rera lokaci ya ce ga ƙaho can a zuwa a sallah. Annabi ce a'a, Yahuda ne za su rinka busa. Wani ce to ya Nabi Allah, a ban ƙarfe da ƙarfe ma in kaɗa ƙyalen ƙyalen. Ya ce Nasara ne za su. Wani ce to a haɗa wuta ba. Ice majusawa ita ce bauta na cikin gida bai san kusa ba. Ya Nabi Allah, ba mu shawara. Yace ku je Allah ya sanar da mu abin da yake so mu tare mu kiran sallah ayi wa Allah sallah. Wannan kiran sallah da muke baya cikin Qur'ani, baya hadisin Annabi Muhammad. A'a, mafarki ne na Sayyidina Umar bin Khattab da Abu Haruza da Abdullahi da Aqramul Ajlani da Abu Talha suka yi mafarki daga Madina an kai su Ka'aba suna dawafi, sai dai Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, tarbi'i, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, la ilaha illallah. Iyalan sai na Umar ya farka, ya zo masallaci ai sallah ta asuba, sai ce ya rasulul malahimi, ya annabi ɗauki wa daɗi, wallahi ce ne farki an kai ni Ka'aba ikaranta wannan kiran sallah. Sai da kai wannan kiran sallah ya daɗe a saka shi. Sai ga a ƙaramar ajalani, Annabi ce kun yi biyu da Umar. Sai ga Abdullahi, kun yi biyu da Umar. Sai ga Amama. Sai aka sanar da Bilal ibn Rabah.
Na'am.
Bilal ya girera su ɗaya, a ranar ta biyu yana cewa Allahu akbar, sai ga Jibril a fusace, ya Rasulullah, Allah ce na gaida kai, wannan kiran sallar kuskure ne ko ba daidai kuke yi ba. Annabi canjin sa i canja, idan sa i kada tamkar ya hango rundunar yaƙi ta faɗo wa bai shirya ba. Jibrilu, mu bayan Allah ne masu karɓar gyara, karɓo mun gyara in gyara. Ita ai da gyaran nan zo. Allah ce ana ta kwaɗa ma kira, bai ga sunanka tare da nasa ba. Allah ce bai da wannan kiran sallah ba. In ana so in karɓa a ɗauke ka a jona ka da duk masallacin da yake duniya, in ba a kiran ka an kiransa ba, Allah ce karɓa kuma kiransa. Kuma in aka yi kiran sallah ba kai aka yi sallah masallacin Allah bai karɓi sallah ba. Da annabi za a yi tafiya kuma da shi za a yi ba?
Dole.
Wanda masallaci ne za a zo a kiran sallah ba manzon Allah akwai shi? Sai a ce kai sauko, an faɗa Allah kira ma ce shi baya buƙata, sai an haɗa shi da Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Yasa ka ji in kai la'akari za ka ga manzon Allah ya fi sallah. Cikakken musulunci nawa ne? Guda biyar da ɗaya. Na farko la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi. A ina aka sa Annabi? A farko ko a tsakiya? A farko aka sa, sannan sallah ta biyo baya, sannan zakka, sannan azumi, sannan haji. Dan wai ka san tafiyar da manzon Allah za a yi ta, kun ba shi tafiyar ta samu tasgaro. Ga matsayin Annabi. Allah bai ta ai wannan ba sai an sa Annabi. Ran nan masallacin manzon Allah ya cika, ya cika, ya cika. Annabi dama yana da ƙofa guda biyu, ɗaya ta cikin gida, ɗaya ta waje.
In yana itikafi a masallaci yakan zuro kansa tsakiyar gida ya ce, Aisha, taje mun kai na, ba sai na shigo cikin gida ku taje man kansa. Masallaci ya cika, annabi ne ya ko ta taga iga har araba ta cika. Sai fito ce, kai, ina Bilal? Ka ce baya nan. Ina Abdullahi ibn Ummu Maktum? Baya nan. Ina Abu Haruna? Baya nan. Ina ciki ina sauraron idan kiran sallah bai ba. Ya Rasulullah, duk masu kiran sallah ba sa nan. Sai ce aikin da namiji yayi na alkhairi namiji na iyawa. Abubakar kai mana, ga Umar, ko kai Usman, ko kai Ali, ko Abdullahi, ko kai Sa'adu, ko Abu Talha, ko Ukasha ibn Muhsin. Suka ce ya Rasulullah ba da suka fita suka ce abin da zamu tun da muke da annabi ya taɓa cewa ka sa da kyau ba. Yau mu je mu faɗi gaban sa mu ce ya Rasulullah, muna so mu rubuta tarihi, ka hau mumbari ka faɗa wa Allah kira, mun ji sautin Bilal, mun ji sautin Abdullahi, mun ji sautin Abamu Haruza inda suka je, kai mu ga iya ina murya ka za ta je. Aka zo a ga annabi ya ce ba da ku yi haƙuri. Wallahi kira na ba irin ba kuma ne. Ya nabi Allah, dan mu rubuta tarihi mu ce mun taba gani ka yi kiran sallah sau ɗaya dan mu rubuta. Ku kasha ce ya Rasulullah, to kowa nan kai yake sauraro, amma ka faɗi kalma biyu zan ƙarasa. Yace Ukasha, in na faɗi kalma biyu sai ka ƙarasa? Ce ya Rasulullah, kana faɗar guda biyun nan ya Rasulullah zan ƙarasa. Ka yi alƙawari? Ukasha yake na yi ibn Musa. Maza Allah ce to taho. Annabi ya kan mumbari wata takala ta ɗaya, Ukasha ya hau, ta biyu Ukasha ya hau, ta uku sai Ukasha ya tsaya akan ta biyu, mayafin Ukasha ina taɓa mayafin manzon Allah. Ukasha ko za ka yi ce ya Nabi Allah, dai ana sauraron ka nan murya ka muke so mu. Annabi ɗaya kansa sama kaɗan ya ajiye, ya ɗau wannan hannu ya ɗora a kan nan, ya ɗau wannan ya ɗora kan nan, ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, iyanan annabi Muhammad ya faɗa. Yana gama rufe baki sai aka ga duwatsun can da suke a kafe sun zama kamar auduga mallalalalalalala sun to kiran annabi Muhammad. A sai ga bishiyoyi kamar wannan sai ta cicciko sai wata ganyen ya rungumi ƙasa ta zo tana ɓarasa tana naƙashi tana faɗar kalma ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu annaka rasulullah. Kai ka ce mai sai ga manyan dabbobi na daji da na gida sun cika Madina, sun tsaye yif yif yif. Kai ka ce mai sun yi Madina nawo. Sai ga mala'iku rafu rafu masu ɗauko Qur'ani a fadar la ilaha illallah su ka sama ta ɗaya, daga nan Jibril ɗauko ika manzo Allah. Sai ga sun sauka, sai ga Jundullahi ba sa sauka sai a watan Ramadan. Sai ga sun sauka, sai ga Tattabawa, sai ga Safarawa, da yake su ma ƙabilu ƙabilu da mala'iku. Wancan mala'ikan bai san yaran wancan mala'ikan ba, kamar dai mu a nan duniya haka Allah ya tsara su a sama.
Na'am.
Ku ya cika sai ga ruhul abi Jibril alaihi salatu wasalam. Ina zuwa ya sauka ya haɗa kafaɗarsa da kafaɗar manzon Allah. Yace ya Rasulullahi, Allah ya ce a karanta gaisuwa a gare ka. Kuma ce a gaya ba tun da duniya take ba a taɓa yawan Allah kira kiran ya ratsa shi ba kamar wannan kalma guda biyu ya gaya Allah subhanahu wataala. Ya ce kai kiransa ya amsa ya turo bayan sa ga nan. Me kake so a yi maka? Manzo Allah ya sun kule ke can Jibril ya wata tafiya ikai ika sai rungume annabi Muhammad. Ya Rasulullah, abu ya girma, Allah ya sauko shi ma gashi ya zo da kansa wannan. Kaga akwai wanda zai kira Allah ya sauko mata annabi Muhammad. Ka je ka ɗauki Nurul Anwar fi haqiqati Muhammadu Rasulullah, babu kiran sallar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dan ka da karuwa ma da abu. Allah da kansa ya sauko Jibrilu ya rungume annabi. Aka ce me yasa Jibrilu ya rungume annabi? Aka ce dan kai ina ne. Tunda Allah ya sauko. Jibrilu ya Rasulullah, Allah ce a karanta gaisuwa a gare ka, kai kiransa ya amsa, ya turo bayi ya zo da kansa, shine Allah da bai da babu komai ina da kake so a yi maka. Wanda Allah ya ce goshin sa kasa, alhamdulillah rabbil alamin, alhamdulillah, sai da ya faɗa su uku. Jibril ce ya Rasulullahi, me za a ce? Ya sauko ya ce kai kiransa ya turo bayan ya zo da kansa, shine Allah da bai da babu, bai kake da buƙata a baka? Annabi kuma ajiye goshin sa a ƙasa. Jim kaɗan sannan Allah ya janye, mala'iku suka janye, annabi sai ya kama bishiya ke ko ma kin bi Allah kin bi manzon Allah, dutse na gode. Duk da suka koma, duk sahabin da yake masallaci manzon Allah ya suma. Shi buƙata da zai ƙara kiran sallah ya suma ya daidai.
Annabi ya ɗauki buta ta ruwa ya kuta fesa a sahabbai suka miƙe ce Ukasha alƙawari ta ba su ma fa na ya Rasulullahi. Ai ba wata ya karasa wannan kiran sallar da kai ma ai sallah kawai. Aka zo aka yi sallah, sai magana ta yaɗu gaba ɗaya. Aka ce to wallahi ku kiyayi takalmin annabi, in baka san darajar sa ba ka ne bakin ka. Ba wai shi manzon Allah ba. Shi sa take ga to shi annabi shi ne komai abun Allah. In kana so ku shirya da Allah, to riƙe manzon Allah. In ka saki annabi, ka saki duniya, ka saki lahira da baki ɗaya. Shi sa Abu Dalhatu yana sallah a bayan masallacin manzon Allah, ya yi ruku haka yana subhana rabbiyal azim.
Ana gaya ma sai dai kama.
Subhana rabbiyal azim.
Dan da nan.
Yana kai a bayan masallaci, sai annabi dan sabi a cikin daga cikin sahabbai sai ce Abu Talha, Abu Dalhatu, shi kuma ya ci gaban Allah yana subhana rabbiyal azim.
Na'am.
Subhana rabbiyal azim. Annabi ya kira uku ba amsa ba, ya san da uzuri sai bari. Abu Talha sai da idan da sallah ito Abu da toro su ba da gaban manzo Allah ya ce ya nabi Allah, wallahi sai da kai kira da ne ruku'i amma na ji. Yace gaskiya ne Abu Talha, in bawan Allah ya ruku'i gaban Allah kan ya girmama Allah, Allah ina girmama ka, aikan ka zan yi. Sai ya dafa shi a nan, shi annabi dafa Abu Talha nan, sai ga ma ake shi ma annabi sai aka dafa shi a nan. Da ya biyo sai ga Jibril alaihi salatu wassalam. Allah ce kai haƙuri, ba su gama sanin ka ba. Allah ce ka gaya masu imani, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum wa alamu anna Allaha yahulu bayna al-mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharuna. Allah ce wajibi ne ku amsa wa Allah kira, ku amsa wa Annabi Muhammad kira in kun kira. Allah ce a gaya maka daga yanzu duk wanda annabi ya kira ko sallah kake ice wane ka ce na'am ya Rasulullah sallah nake, ayi sallar ko a zo kira. In ya ce je ka, to bar sallar ta bugunsa. Ka ji matsayin Annabi Muhammad. Shi sa Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum. Ku amsa annabi kira da Allah in sai kira ku sani Allah yana nan ɗinku, Allah yake a zaune yana kallon nan ɗinku. Saboda haka annabi ya ce ma kaza, ita zalimi kawai. Jibril ya ce Allah ce a gaya maka sadda kake cewa Abu Talha, Abu Talha yana subhana rabbiyal azim, Allah da kansa yake cewa na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu, in Abu Talha bai amsa ba ba ni Allah da yake kira Allah amsa ma kira. Kuma itashi sake sallar sa, Allah bai karɓi wannan sallar ba. Me ya dalili? Ya yi jinkiri da amsa ma wannan kiran naka. Ka ji wajen manzo Allah sallah ita kanta an nuna cewa in dai magana magana ta kare. Ita Abu Talha ku yi haƙuri, yanzu Jibril zo san ake kaji lahiru kaji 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 kaji, sai ya gama gaya masa, sai ce haka ne, je ka kai sallar ka dace. A'a ya Rasulullah, ƙara ilimi ne, na gano ka fi sallar, aike ni in tafi aiken naka a sallar. Ka ji wani
Shi sa wajibi ne musulmi
musamman a yanzu ba kan ya waye, yayin ƙaunar manzan Allah ake birni da ƙauye. Duk jihohin nan ba inda ba ma shiga, an ka gama inda ake abu sai kai mamaki, sai ka sha mamaki. A yanzu duk inda ka je yaro ƙarami sai riƙa karanta ma siyar da bi tarihin manzan Allah dalla dalla. Alhamdulillah. Isa wajibi ne musulmi ya zai tsaya ya tusa kansa ƙaunar annabi, ya tusa matansa, ƴaƴansa, abokansa, abokin zamansa ma in yana baya baya, tusa ma ƙaunar annabi. Domin me? Duk wanne ji a zuciyarsa ba ƙaunar manzon Allah, ka san sunansa fasiki. Duk wanda ba Qur'an ne ya faɗa, sai da ya tattara abu takwas. Allah ya ce ka gaya musu kul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa ikwanukum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalin iqtaraftumuha wa tijaratin takashawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Allah ya ce duk kuma hankali Akan Annabi Muhammad.
Na'am.
Sai ka ji a ranka ka fi son annabi fiye da iyayenka guda biyu, uwa da uba, ka san girman su ne. To sai ka fi son annabi fiye da uwa da uba da ƴaƴanka da matanka da danginka, ashiratuka gaba ɗaya, da dukiyarka da gonarka da gidanka da kasuwancinka. Allah ce idan kuka ji kun fi son wa'annan tarkacen akan son Allah da Annabi Muhammad, Allah ce ku tarabbasu, ku saurara, ku ba da hankalinku. Kaga ka je zai biyo baya kenan. Shi sa ake so ka auna kanka, ka ga ya kake ɗaukar Annabi Muhammad a cikin kogon zuciyarka. Ya fi wayannan ko wayannan sun fi shi.
Kuma Qur'ani ne, kowa san Qur'ani. In Qur'ani ya magana, magana ta ƙare. Sai dai ka fahimta da mu fahimta da mu wancan fahimta, amma duk dai mu ɗaya za mu tafi. Wallahu la yahdi qauman fasiqina. Allah yake baya san, baya shirye da mutanen da suke fasikai ne. Shi ne duk wanda zaka ji a ransa baya son manzo Allah, to magana ta ƙare. Yasa wajibi ne musulmi yanzu ya tsaya ya tantance kansa da kansa. Na ƙarshe abin da zan rufe da shi, kissa ce guda ɗaya tak. Akwai wani mutum a zamanin Annabi Muhammad, shi da ɗansa, shi ɗan nasa ana ce masa Zubairu, ba Zubairu bin Awwami ba, sunan ɗan Zubairu. Ne san babansa a shingen gona yake, baba yake da ka zo mu je ka gana da manzon Allah, ana ta zuwa kai mace ba, baba ka daure ka je, idan baka je baba da matsala. Sai ce kai yaro ka bari za ni, amma gona fa ta yabanya, ina so sai na gama abin da zan yi. Sai ya ƙyale shi. Ran nan sai ga Annabi Muhammad ya to ta shingen wannan mutumin baban Zubairu. Zai girma haka, sai wannan mutum ce malam ya na kana leƙowa ko za ka yi mun ban ruwa ne? Sai manzala ta sai maka mana. Annabi shi ma ka san shi annabi sahibu tawadu ne. Ita bai za a bar ruwan ce wannan gona duk ta bushe. Sai annabi ɗauki gugan, da ya ɗan guga sai ya tsoma, da ya ɗebo ruwan ki kwarara, sai mutumin ga kawai wannan ruwa shiga ake sako da loko, gona ta cike jagab ta zama koriya shar. Sai ga 'ya'yan inibi, 'ya'yan tufa da ruman suna yin sama kawai. Sai ah, malam wani iri ne kai ban ruwa guda ɗaya? Yace eh, albarka Allah ya gona ta ta. Sai sun ko inibi da ruman ibi annabi. Sai ce kai ba dan kan sa ka aiki na gaba ba, ga wata ƴar gona ce ita ma ka sha mun ita. Sannan ki ah ba ko ma ai aiki ne sai maka. Ice mu je to. Ije ya sa gugan, annabi na ɗan wasan guga ya tsinke sai faɗa. Sai wannan mutum ya ce kai ya ka samu guga na cikin rijiya? Dan can nasa Zubairu yana kallon baban sai ce ah ai wancan manzalar ito a
Wannan mutum shi kuma
ya ga an saka ma guga sai ya harsuka, sai haka da hannu akan fuska annabi, sai annabi haka, sai shi kuma ɗansa sai ya sa hannu tsakanin kuncin annabi da tsakanin hannun baba, yana karewa isa kuncin uban da jiki ke gam imani. Yace baba kai mahaukaci ne, na ce ka zo ka gaisa da shi kaki, to gashi za ka yi barna, wannan abun ma da kai yi haka wallahi sai Allah ya kona ka, Allah ba zai ƙyale ka ba.
Ba dai bacci za ka yi ba.
Ya gaya mana wuta ce guda bakwai ce, akwai jahimu, akwai jahannama, akwai lazza, sakara, hawiya, hudda ba sa'ira. A cikin wa'annan duk wanda yau annaba ka sai Allah ya kona ka ɗaya. Idan ku sace ya Rasulullahi bai san ka ba, ai mana afuwa. Sai ce a ba ku mai ai sani. Sai ga gugan da kansa annabi ba hannu sa ba, sai ga gugan ya hauro sama sama rijiya, ya wata wututtuga ya samu wannan mutum ita ke ake ci gugan ba sai faɗi guda guga ne na fata. Yana faɗuwa wannan uban, sai manzo Allah ya ce to za ni gaba. Annabi yana yin gaba, sai wannan Zubairu ce ba wai ce eh wallahi abu ɗaya zan gaya ma, ka fita daga cikin ubangijin wannan annabi, wannan hannun naka da yi ma haka a samu gatari a datse shi, a sa shi a samu mu tafi Madina mu je gaban sa mu faɗi roki Allah ya ma afuwa, amma wallahi sai ka ci wuta, ni na san wannan annabi kai baka san shi ba. To za a yi datsa hannu? Ya ce zan sa a datse ma. Ya ce ni ba za ka datsa hannu. Sai kira abokan sai ku riƙe baba, ku riƙe shi. Aka riƙe baba, aka ɗaura hannunsa, isa itace yana ihu, isa sun ma ya ɗaure mu hannun, ya ɗaure, ya ɗauki hannun ya sa ɗan sango na algarara, ya ce zo mu tafi, ya ɗora shi a bayan jaki. Ba inda suka tsaya suna ta tafiya sai da aka je rauga. Annabi da ya hango su ina zaune sai taso, sai ce aka yi saboda sabai ba san abin da aka yi ba, shi kuma wannan zai zo ya faɗa. Ya ce ya Rasulullahi babana ne, wallahi tun da ka tafi na san wannan uban na a wuta ne zauna, haka ya ma fa haka a inda hannunsa. Ya Rasulullahi ba dan na je ba, shi kenan magana ta kare. Sai na ce maganin wannan idan a hannunsa Masa afuwa.
Ba na shigan mako. Ba na shigan mako.
Sai ce ba kuma ina hannun yake? Ina cikin wannan algara. Annabi ce ka hannun. Annabi karɓi hannun, ya ce kwance ma wannan tsumma, ya kwance ma tsumma. Annabi da ya riƙe hannun da tunkuru ikaran karaf shi kake kakas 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 kankace me hannu ya koma. Annabi sai ya lakato danshin bakinsa, i kewaya gun dungurmin, sai ce sa a rigar ka isa.
Sai ce jijjiga hannunka, ijijjiga, sai ce wannan hannun naka sai ya fi wancan ɗayan ma aiki. Annabi sai ya ce to Allah kai masa afuwa, Allah gafarta masa. Sai ga Jibril ya zo, Allah ya ce yana da haƙƙi a kanka, shi bai yafa nasa ba, in kai ka yafa naka. Kuma ka duba abin da aka yi. Yasa ka ji na ce hular annabi in baka gane ta ba ka samu matsala. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala sai wannan mutum ce, ya Rasulullahi, dama ai ka a kalli uba. Ya Rasulullahi, ka ce da Allah dan kai ne afuwa, kai zai kallata kawai. In ka ce in kalle ka ya Rasulullahi, na san Allah zai kalle ka. Sai annabi ya ce to Allah kar a kalli kowa, ni za ka kallata. Sai ga Jibril, Allah ya kalle ka, yi abin da kake so kai. Ka ji matsayin annabi Muhammad. Shi sa Allah ko me za ka yi, ko me za ka yi, kar ka sake baka sa manzon Allah a ciki ba. In baka sa annabi ba an samu asara. Yana cewa kaza sai annabi to ka je an gafarta ma, Allah ya gafarta ma kuma na yafe maka. Da Allah ba dan dan canje wannan hattara ba za a samu matsala ko ba za a samu ba? Kaga matsala ta samu. To yasa shi annabi alaihi salatu wasallam, yan uwa, kullum duk faɗar da za a yi masa, duk faɗar da za a yi masa, ya kura annabawa, ya kura mala'iku. To yaya da Allah ya tara mutane a sama a ruhi, dan wannan jikin namu duk daga baya aka yi. Ruhi Allah ya fara fitarwa na annaba da mala'iku da namu tun da kan Adam har zuwa ƙarshen ɗa ko ɗaya a nan gaba. Allah ya cire ruhi gaba ɗaya tara su a sama. Sai ɗauko ruhin annabi Muhammadu sai ake shi a guda, sai ce alastu bi rabbikum? Annabawa, mala'iku, sauran Adam, ba ni da ubangiji kuma ne aka yi kiru. Sai annabi Muhammadu a ruhi ya motsa, da ya motsa ya yi zuhuri, sai Allah ya buruzi buruzi shi an shi ne Allah ya fito cikin tsuran zati. Duk tsuran Allah faɗa wakili ne, amma kace zati shi ne cikin tsuran Allah. Annabi kan ne ce bala an tarabbuna, haka ne, kai ne ubangiji. Allah ya ce na rantse da zati na halitta ta ta yanzu da wacce nan gaba zan yi, na san kai magana ba mai ban amsa sai kai.
Ai ba
Je ka shiga cikin jolinka. Wannan ruhi ita war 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 sai shiga cikin hawu la ilaha, wannan hawu Ruhi yana shiga sai tun fito mimun ha'un mimun dalin, sai ga Muhammad ta fito.
Sai da rana.
Allah ya taba dalin, sai ga Rasulullahi. Allah ce suna na ne guda ɗaya. Allah ya gayyace shi, sai ce wallahu wa rasuluhu ahaqu an yarduhu in kanu mu'minina. Ni da manzo gaskiya ne, ku zaɓi ɗaya, wanne za ka ɗauka? Ga Allah ga annabci, amma ɗaya za ka yarda da shi. Sai ka ce annabi Muhammad. Da za ka ce Allah ka yi kuskure, ba ka san tauhidi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu dace. Duk wanda ya zo nan Allah ya saka masa alheri. Duk wanda ya zo nan Allah ka biya bukatunsa. Duk wanda ya zo nan Allah ka faranta masa. Allah ka samu dace. Allahumma ya da'imul baqai, ya sami'u du'ai, ya wasal abai, ya armadu afai, ya rafi as-samai, ya sari al-jazai, ya azima sanai, ya kadima samai, ya kasur rufai, ya latif liman sha'u, ya mahmud, ya ma'bud, ya mashkur, ya malakut, ya ma'ruf, ya muyassir, ya aziz, ya rahim. ربنا تقبل منا انك انت السميع الدعاء وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم. امين. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai Ubale kenan, Allah ya saka da alheri. Kun ga ya yi mana ƙala'i, ya yi adadi. Da fatan Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ƙara haske, kuma duk inda za a saka fa Allah da lafiya. Alhamdulillah.